Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin bulala ya yi sanadiyar mutuwar yaro dan makaranta a birnin Zaria. A jiya Juma'a 20 ga watan Oktoba na shekarar da muke ciki, muka samu labarin wani mummunar hukunci da hukumar makarantar Al-Azhar Academy da ke bayan ƙofar gayan Zaria suka yi wa wani ɗalibinsu mai suna Marwanu Nuhu Sambo, wanda yake ajin JS3, wato aji na uku kenan. Wanda yayin wannan hukuncin sai da suka aika shi lahira. Bayan kisan wannan yaro da suka yi, ba su sanar da iyayensa har sai da iyayen yaron suka riƙa jin raɗe raɗin cewa an kai yaron asibitin Rida, inda suka garzaya can domin tabbatar da labarin da suke samu game da ɗansu. Amma bayan sun samu likitan, sai ya faɗa musu cewa shi yawa mara lafiya aka kama ba, gawa aka kawo masa. Majiyar mu ta zanta da wasu ɗalibai biyu da kuma wani yaro mai sayar da abinci a makarantar tare da wata mata aure, inda suka tabbatar da faruwar wannan lamari. Bayanai sun tabbatar da cewa an yi wannan yaron ɗanyen hukunci ne saboda dalilin baya zuwa makaranta. Iyayen yaron da hukumar makarantar gaba ɗayansu sun tabbatar da afkuwar wannan lamarin. Wasu bayanan da muke samu cewa an yi wa wannan yaron bulala har guda 105, inda aka tara yara aka yi masa assembly na musamman. Sannan majiyar tamu sake tabbatar da cewa mataimakin shugaban makarantar, wato vice principal, shi ya kawo yaron gaban assembly. Kuma makarantar ta fitar da sanarwa na nuna bacin ranta da faruwar wannan al'amari, inda ta mika waɗanda ake zargi ga hukumar 'yan sanda domin tabbatar da bincike da yin adalci. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.